Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 21. Za ta bakan ai, amma ni ma na baka na kuma nuna mata rashin dacewar abin da ta aikata. Ni fa ya wuce Hajiya, yawwa na gode. Tashi Ali ya daga tsakiyarsu ya ce ma Umair ina ɗaki in ka gama. Shi ma miƙewa ya ce ni fa wucewa zan yi malam. Mu je ka sauke ni in yi aski mana. Ni ma tawa sumar ta yi babu kyan gani, faɗa muke da bebi na. Da na san tuni an ce in cire ta, ta yi girma. Tsaki Ali ya ce za ka wuce mu tafi ko sai ka gama surutun? In aikin banza. Ni wallahi kana bani mamaki, a yi mutum bai da aiki sai cin magani. Murmushi Ali ya ce ka yi saurin fitowa in ba haka ba kuma sai dai mu haɗu a can. Bayan ya dawo ya daɗe falo saboda yana son ya ga gilmawar abin da ke sa shi cikin ruɗu, amma babu giccin kowa ma. Ɗakin shi ya shiga ya kwanta bisa sofa ya lalubo wayar shi ya danna kira. Daga ɓangaren ta ɗaga ta ce sweet bro ya ne? Ya ce daidai. Ina Hajja na fa? Tana lafiya, baka shigo gida ba yau ga shi har an kusa magariba. Tsaki ya ɗan ya ce ke akwai damuwa ne fa. Hankalinta tashe ta ce meye matsalar please faɗa min. Relax ba wata damuwa ba ce ba okay? You have to call Omar and ask for forgiveness. Haba ya Ali mana do as I said. Your wish is my command. Mina wai ina 'yar ƙauyen nan ta gidan nan? Aminatu ta ce wai Dije kake magana? In haka sunanta yake itan nake nufi. Au ba ka ganta ba? Ya ce idan na ganta zan tambaye ki ne? She is inside your house kuma. But ta zo fa da wani sabon salo ya Ali. Stupid, stop this rubbish. Ita ma so nake yi na san yacce zan rabu da ita. Shiru ta daga can tana mashi dariyar mugunta sannan ta ce, bari na kira wayarta sai na ce ta zo falonka kana neman ta. Tana faɗar haka ta kashe wayarta saboda ta san zai iya cewa kada ta kira mashi ita ɗakin shi. Ƙafa ya ƙara miƙewa yana addu'a, kada Allah ya sa a ce wannan yarinya ita ce Dijen, wadda ya ji Umar ya kira da Khadija. Ta ce za ta kira ta ta waya, ƙazama 'yar ƙauye da waya. Baki ya tambaya matsalar su ce. Na ganta ɗakin nan ai sai na ƙara karya ɗayar ƙafar. Bayan ta idar da sallar magariba ta ɗan kwanta saman sallaya sai bacci ya ɗan kwashe ta, sai ta ji ƙarar wayarta. Ɗauka ta yi ta ce Mina lafiya ko ya na ga ba mu daɗe da gama waya ba kuma kin ƙara kira na. Ko ya Umar ya ce a kai kasuwa ne. Dariya ta yi sannan ta ce matsalata da ke fatar tsiya. Ya za ki jawo min mutuwa ban shirya ba. Dariya suka saka gaba ɗaya sannan Dije ta ce, faɗa min mai ke faruwa kika duko man kira a daidai wannan lokacin. Yadda suka yi da Ali ta faɗa mata sannan ta ce sai a gyara a ɗauki wanka na kece raini a yi shiga ta kashe zuciyar masu yi kina da dai ƙananan kaya sai ki yi amfani da su. Ku yi haƙuri da yanayin karatun typing ɗin ne ni kaina ban san me ake rubutawa ba. Typing ɗin ne kamar na ɗan koyo kuma dai ga dai labarin ya yi daɗi. Maybe wanda suka kwafa ne daga bayan ba su yi typing ɗin yadda ya kamata ba. Kwafa ta yi sannan ta ce ke ban zuwa. Ta kashe wayar ta canza kaya zuwa wata English Kano mai masifar kyau wacce ta karɓi farar fatar ta. Gaba ɗaya shape ɗin jikinta ya fito sosai, ta gurin ƙirjin kuwa ba a magana don kamar za su fito waje gurin fitowa. Mayukan turaruka ta shafa sannan ta jefa chewing a bakinta ta kama hanyar ɗakin shi. Fitowar Azima daga ɗaki kenan saboda yunwa ta addabi cikinta. Kallon kallo suka ma juna Dije ta watsa mata mugun kallo ta ce ka ga fa matan su sarakan ciki. Azima ta ce kina baƙin ciki kenan. Ƙasa Dije ta sauka ba tare da ta ƙara tanka Azima ba saboda a yanda take jin kanta ta fi ƙarfin cece-kuce tsakaninta da kishiya. Falon shi ta nufa sallama ta yi a falon ta ji shiru. Ƙarawa ta yi amma shiru. Kanta tsaye ta kutsa cikin bedroom ɗin shi. Kwance ta iske shi daga shi sai singlet da boxers. Bakin ƙofa ta tsaya sai ta gyara tsayuwa daidai muryarta sannan ta ce an ce kana nema na. Shiru yayi yana kallon ta a zuciyar shi ta ce ta faru ta ƙare amma mai dami ɗaya sata. Wannan yarinyar ai ko giyar wake na sha ban isa in rabu da ita ba. Gyara kwanciyar shi yayi sannan ya maida duban shi saman kallon da yake ya yi banza da ita. Ta gaji da tsayuwa ta ce ko zan iya tafiya in babu damuwa? Ko inda take bai kalla ba. Juyawa ta yi da niyyar tafiya sai ta ji wata murya na cewa ke zo nan. Ita ma ajin ya motsa sai ta yi banza da shi ta yi tafiyarta. Ran shi ɓace ya tashi zai bi ta sai kuma ya tuna kada ya ba da kanshi, amma ya yi alƙawarin zai kama ta sai ya yi maganinta. Tunanin shi gaba ɗaya ya tafi a kan yaushe ta waye haka, mai ya wayar da ita haka, Aminatu? Ya ce yes. Kusan sati 3 kenan yanzu da Ali ya gano Dije ta canza daga yacce ya san ta, abubuwa da yawa sun faru a cikin wannan sati ukun, ciki kuwa har da.
Soyayyar Dije da ta yi masa katutu a zuciyar shi, yayin da ita kuma Dije take ci gaba da birkita masa ƙwaƙwalwa da darussanta, shi kuma zuciyar shi da gangar jikin shi suna ta amsar darussan nata masu wuyar fassarawa. Duk iya jin kan Ali yanzu an fara kaiwa matakin da wannan jin kan da ajin za su watse. Ga alama ita ma kanta Dijen ta ga wannan game ba mai ƙaruwa ba ne ba. Anya ba za ta ba da kai bori ya hau ba? Ganin ya ɗaure abin da yake ji amma abu sai gaba yake ƙarawa. Yau girkin Azima sai kai kawo take yi tsakanin kicin da dining area, saboda Ali yanzu ya kafa dokar cewa kowacce sai dai ta yi girkinta. Azima ce ta zo ta zauna a kan kujera tana wash, kallon Dije ta yi ta taɓa baki ta kuma harare ta. Dariya Dije ta yi ta ci gaba da kallon ta sannan ta ce mata, "Masu ciki." Azima ta ce, "Kanki ake ji." Dije za ta yi magana kenan ta ji muryar Ali ya yi sallama. Amsawa suka yi amma ita Dije ciki-ciki ta amsa. Azima ce ta miƙe tsaye ta karɓi jakar hannun shi, Dije kuwa da take zaune ko kallon banza ba su ishe ta ba. Kai ya girgiza sannan ya ayyana zai yi maganin jin kanta in ba ta yi hankali ba. Ita har ta isa ta nuna mashi halin ko-in-kula? A zuciyar shi ya ce, ba na gaban yarinyar nan gaskiya, gwara na yi wani abu tun wuri don ina azabtuwa da yadda take nuna ba ni da wani muhimmanci wajenta. Wata zuciya mai adalci ta ce, ramuwar gayya ce aka fara ai. Tab ai kuwa akwai sabuwar rigima. Bayan Azima ta gama kimtsa shi suka fito suna dariya, suka zauna saman dining table suna cin abinci, yana zolayar ta hankalinsu kwance. Banza da su Dije ta yi tana ta kai ma cikinta abinci, amma ji take kamar za ta fashe don haushi, wato ba ma ta ita yake ba. Hawaye suka gangaro mata, cikin dabara ta goge su. Amma ba ta san duk wani motsinta yana lura da shi ba. Dariya ya yi a zuciyar shi yana kissima idan ya kama ta yadda zai gurji bakinta da take turuwa sannan ga leɓɓanta kamar ta shafa mai. Hada-hadar girkin yamma Azima take ta yi saboda ta samu sauƙi sosai, sannan kuma cikin ya kai wata 6 babu abin da ba ta yi. Kalolin abinci ta girka ma Ali saboda ya yi tafiya ta kwana ɗaya. Komai ta jera saman dining table sannan ta koma domin gyara jikinta. Mai karatu ka misalta mace mai kyau da aji idan ta hakimce iyakar haɗuwarta, amma Dije ta wuce wannan matsayin. Ko ni da nake kallon ta sai da na saki baki ina kare mata kallo. Ƙafa ɗaya ta ɗaura saman ɗaya wayarta take dannawa gaba ɗaya hankalinta na kan wayar. Tana karanta littafin Lubabatu Mai Tafsir Hawayen Zuciya. Ya shigo da 'yar sallamar shi cikin isa da izza yake tafiya. Da ka gan shi ka ga namijin duniya. Kai ta ɗago suka haɗa idanuwa. Lumshe su ta yi sannan ta ƙara buɗewa. Ji ya yi tsayuwar na neman gagarar shi. Cikin dakewa da ƙarfin hali ya ci gaba da shigowa cikin falon, kamar wanda ƙwai ya fashe mawa a ciki. Ciki-ciki ta amsa sallamar sannan ta ɗauke kanta daga kallon shi. Haushi ya ziyarci zuciyar shi, so yake ta nace ma kallon shi amma sai ta ɗauke kai kamar Allah bai ruwan shi ba a wajen. Har ya ɗan gota sai ya samu kanshi da katoɓarar cewa, "Ke wai baki san mutum ya dawo ki ce mashi sannu da zuwa ba?" Kai ta ɗaga ta watsa mashi wani kalar kallo wanda ya ƙunshi ma'anoni da dama. Sannan ta ci gaba da danna wayarta. Ran shi ya yi zafi, inda da ne sai ya kai mari. Amma sai ya ji bai ma son maimaita abubuwan da suka faru a baya. Ita kanta Dijen jiran saukar marin take yi, amma sai ta ji shiru. Wayarta ta nema ta rasa daga hannunta, kai ta ɗaga sai ta ganta hannun Ali. Da yatsa ya nuna ta ya ce, "Ni ke auren ki ba ke ke aure na ba, dole ki bi abin da na tsara miki ko da hakan na nufin za ki mutu. Kuma ba na daga cikin sakarkarin maza, saboda haka sai ki yi karatun ta natsu." Kallon shi ta yi babu tsoro saboda ta riga ta gama tsoron shi ko da zai kashe ta. Tashi ta yi daga zaunen da take ta ƙarasa kusa da shi sosai sannan ta ce, "Har abada babu raini tsakanina da mijin aurena ko da ba kai ba ne ba. Mai ke jan hankalinka wajen sai na maka sannu da zuwa? 'Yar ƙauyen nan ce fa banza ƙazama aljana wacce fa ka ce ko da za ta mutu sai ta bar maka gidan nan mai kwarkwata da warin baki." Dariya ta yi mai wucewa sannan ta ce, "Ka ga kuwa ai shishshige ba nawa ba ne ba, kada ka ɓalla mini ƙafafu." Kunya ya ji ta kama shi a zuciyar shi. Wato ita wannan riƙo gare ta, yana niyyar kafa gwamnatin shi amma tana kawo mishi maganganun da suka wuce. Cikin rashin kulawa ya ce, "Ni ke auren ki dai dole ki yi abin da na saka ki in kina son zaman lafiya. In kuma ba na so fa?" Za ki iya rubuta ƙaramin littafi a kaina da halina da yadda zan yi da ke. A da kenan, ban da yanzu. Duba ka gani jiya ba yau ba ce. Juyi ta yi sosai ga shi komai nata ya fito cikin style ɗin ɗinkin da tela ya daɗe yana ɓata lokaci wajen ganin ya zauna jikinta ɗas. Numfashin shi ke barazanar ɗaukewa, kallon cikin ido suka yi ma juna sannan ya raɓa ta gefenta ya wucewar shi saboda ya ƙagara mai da martani.
Amma yana jinjina yadda za su fara samun kusanci da wannan yarinyar, tunda ta kasa manta karonsu na lokutan da suka wuce. Kai ya dafe yana jin wani amai na taho mashi. Daman idan ɓacin rai ya yi mashi yawa sai ya ji yana son amayar da 'yan hanjin cikin shi. Da sallama ta shigo ɗakin, kusa da shi ta zauna, ta dafa kafaɗar shi ta ce, "Ya Ali, mai ke damun ka daga dawowarka haka?" Jajayen idanuwan shi ya ɗago ya watsa mata su. Ba ita yake buƙatar gani ba a yanzu. Ita ɗin dai wacce ta gama dasa mashi maganganu yanzu yake muradin ƙara gani kusa da shi, ya gaya mata yana son ta, zai iya rasa ranshi saboda ita. Ya yi dakon son ta tun sanda ya fara gane cewa ita ma mutum ce kamar sauran kowacce mace, mai ji da kanta, da aji. Wai ba ta san yana son ta ba ne? Lallai dole ta san yana son ta. Hannun Azima ya janye daga dafawar da ta yi mashi ya ce, "Get out." Tsoro ta ji da ta ga ya dawo mata Alin da ta sani mara tausayi. Da sauri ta tashi ta nufi ɗakinta, tana shiga ta faɗa saman gado ta saka kuka. Tana addu'ar Allah ya sa ba wancan Alin ba ne ya dawo, da ta shiga uku. Yanda ta ɗauki rayuwarta da duniyarta gaba ɗaya ta koma cikin tashi, yanzu a ce zai wurga ta, ai kuwa ya tasamma kashe ta da ranta. Ranta fes a karo na farko sun yi musayar yawu da Ali, bai lakaɗa mata na jaki ba. Kenan ya fara shiga tarkon ta kenan. Tsalle ta yi sannan ta ce, "Yes, sai kuma anjima zan ƙara zuwa maka da wani salon." Ta kwaɓe kayan jikinta ta faɗa toilet ta sakar ma kanta ruwa, bakinta ta dirza sosai sannan ta wanke duk wani lungu na jikinta wanda ke tara ƙazanta. Sannan ta ɗaura towel ta fito gaban madubi ta koma sannan ta shafa mai masu ƙamshi ta ɗan shafa man leɓe a saman bakinta. Wata riga ta ɗauko daga cikin waɗanda Aminatu ta kawo mata. Baki ta riƙe ta ce, "Ni kam ba zan iya saka wannan rigar ba." Ƙara dibawa ta yi sai ta ga wannan ce mai damar ma. Sakawa ta yi sannan ta haye gado ta danna ma Aminatu kira. Suka sha hira sannan take faɗa mata yadda suka yi da ɗazun da Ali. Dariya suka sha sannan daga ɓangaren Aminatu ta ce, "Ki ce Allah ya sawwaƙe ba a canza maki kamanni ba. Sai ma an jima idan na ji ƙila in samu tsarabar mari ko kira. Idan ya bar ni zan zo gobe, in bai bari ba kin ga dole ki zo ke. Da yake ce maki aka yi don ban aure ba sai in dinga fita babu izinin nawa mijin. Mai da wuƙar mutuniyata." Ƙit ta kashe wayar bayan sun yi sallama ta dinga juyi saman gado tana jira ƙarfe 9 ta idasa ta je wajen mijinta Ali. Juyi yake saman gado ya rasa tudun dafawa. Wannan yarinyar tana son ƙarasa shi wallahi. So kawai yake ya gan shi tare da ita amma abin ya ci tura. Ƙarar buɗe ɗakin shi ya ji an yi da wata siririyar murya take sallama, amma ya ƙi amsawa. Cikin bedroom ɗin shi ta shiga, ta ga babu hasken fitila. Sallama take kwaɗawa amma yana kallon ta ya ƙi tanka mata. "Ya Ali, kana ina?" Bango ta fara bi tana neman makunni. Ba ta yi aune ba sai ta ji ta buge wani abu. "Wash ƙafana!" Ji ta yi an fisgo ta. Ihu za ta saka ta ji an toshe bakinta. Ji ta yi ana tsotsar harshenta. Mutsu-mutsu take tana dukan abin da ke lashe bakinta. To masu saurare, bari mu.